Tashar Kundin Shahara.
Ita dai jaruma Mama Daso ta yi ƙaurin suna akan taimakon bayan Allah marasa galihu, inda take taimakon ta hanyar tallafawar wasu bayan Allah da suke ɗaukar nauyin taimakon da take yi. To yanzu dai a cikin aikin shiga lunguna da saƙuna da take yi domin neman bayan Allah da suke buƙatar taimako, Mama Dason ta ci karo da wani yaro mai wanke-wanke a gun sai da abinci, inda yaron ya zuƙala mata ƙarya akan daga inda ya fito, wato asalinsa ko kuma mu ce mahaifarsa.
In burin zuciya ce.
Da farko dai bari ku fara ganin lokacin da Mama Daso ta haɗu da wannan yaro, daga bisani kuma sai ku ga yadda dubin yaron ta cika, wato yadda Mama Daso ta gano gaskiya.
Jama'a, sannun ku ne. Kullum mu a haka aikin mu yake dama a kamfanin Daso Entertainment haka yake. Muna yawo lungu da sako, mu je wurare mu ga inda Allah zai taimaka a taimaka waɗanda suke marasa gata, masu rangwamen gata. To yanzu a cikin 'yan tafiye-tafiye na ci karo da wani yaro. Ya sunanka? Daga murya.
Abubakar.
Abubakar. Daga wani gari kake? A gidan iyayen? Daga murya.
A Katsina.
A Katsina. Wace jiha, wani gari kai Katsina? Ko cikin garin Katsina?
Mai Addu'a.
Daura Mai Aduwa. A nan kake. To yanzu me ya kaka Kano? Ko ba ka daga murya, ka ce kana so ka daga. Aikin me kake? Ban ji ba.
Wanke wanke.
Eh, wanke wanke kake. Nawa ake baka a rana? 200. Duk kwanan da aka ci abinci za ka wanke a nan da sauran ko? To ai neman mana kai dama halal ne. Ai ba laifi ba ne. Ni ka burge ni ma da kake sana'a. Inda da ka je kai sata ba ko? Ko ka je ka ɗauki nono ko kuma ka je kana maula. Wannan gumin ka kake nema a haka. Kana makaranta? Ta boko?
Ba na yi.
Eh?
Ba na yi.
To makarantar allo Muhammadiyya ba?
Eh, ina zuwa amma yanzu na daina.
Me yasa ka daina zuwa makarantar allo?
Saboda ban biya kuɗin wata ba.
Ban ji ba, ai kana sun Baka biya kuɗin wata ba.
Ban biya kuɗin wata ba.
To Allah ubangiji ya hore. To jama'a, kun dai san yadda muke ne, kamfanin Daso Entertainment, Zenith Bank 1016112097. Insha Allah wanda yake so taimaka masa ya samu ya kafa kansa shi ma a taimaka domin a tallafi rayuwarsa, wanda zai ɗau nauyin makarantarsa ko a duk dai abin da Allah ya a taimaka wa wannan yaro. Lambar waya kuma 08022 668832 lambar waya. Game da kasan na saba taimakon mutane, ina yi duk wanda ya kawo taimakon sa nan gurin da muke zuwa a kawo wankin mota, insha Allah zan kawo. Allah ya ba sa, Allah ya ba sai ka kima.
To cikin ikon Allah wannan yaro dai ya samu taimako daga matar gwamnan jihar Katsina. Sai dai kuma bayan Mama Daso ta bi diddigi sai ta gano gaskiyar lamari akan wannan yaro. Bari ku gane wa idanunku.
Salamu alaikum. To sakamakon yadda muka tattauna da yaron ku a can wajen mai sai da abinci, Hajiya Gata. Na bi diddiki, na yi bincike, na yi komai, kuma sannan mun yi bidiyo rikodin da shi akan yadda ya yi ƙarya ya ce shi daga Mai Aduwa yake. To shine na saka ita mai sai da abincin da yake wanke-wanke gunta gata nan, na sa lalle lalle a nemo gidan. Dama kika ce maƙotanku ne ko? Muka zo, ta zo aka kawo ni gida don in tabbatar da iyayensa. Ke ya sunanki?
Ana Rashida.
Ke Rashida. Ke ya kike da yaro Abu?
Ɗana ne.
Mahaifiyarsa ce.
Eh,
Alhamdulillah. Alhaji, ya sunanka?
Rana
Ban ji ba, ka ɗan daga murya. Malam Ali. Shi ne yaronka ne?
Eh, ɗana ne.
Kai mahaifin shi ne? Tsakani da Allah.
Tsakani da Allah.
Alhamdulillah. Nan muna wace unguwa ne, Alhaji?
Tinshama.
Ban ji ba.
Toran Tinshama.
Hotoran Tinshama. To mun game da shi yana wanke wanke wajen Hajiya da niyyar mun yi bidiyo, Allah Ubangiji sa a ce Allah wani ya taimaka mishi. Yace mana a Mai Aduwa yake da zama, almajiranci ya zo yi Kano. Yake wanke wanke. Matar gwamnan Katsina mai girma Hajiya Binta Masari ta ga wannan bidiyo, ta tausaya, ta aiko jami'inta akan a zo duk yadda za a ɗauke shi a mai da shi gaban iyayen shi a Mai Aduwa can ta Daura. Akan haka ta turo mutum. To saboda haka da muka da muka same shi, sai ya ce ai shi ƙarya yayi, shi ba a Mai Aduwa yake ba, a nan yake Tisha Mahotoro. To kun ji abin da ya faru. To me za ka ce?
Iyayensa ne a Mai Aduwa. Su aka haifa a Mai Aduwa, amma shi a nan yake. Mu ne iyayensa.
Ku aka haifa a Mai Aduwa?
Yawwa, mu aka haifa a Mai Aduwa.
To.
Mu ne garinmu ne Mai Aduwa.
To.
Mu ɗan Mai Aduwa ne kan. Yawwa, haifaffun Mai Aduwa ne.
To.
Amma su A nan muka haife su,
Aka haife su.
Shi a nan aka haife shi.
a nan aka haife shi. Kuma muna zaune a nan mu.
Kun da ya gashi na zo gidan? To, nan gidan ya gidan ku ne ko haya kuke a nan gidan?
Haya muke. Eh.
To, Hajiya mahaifiyar Habu ko? Kin ji abubuwan da yaron ya faɗa.
Na ji.
To, me za ku ce akan ƙarya da yayi? Ya wahalar da matar gwamna.
Wannan ƙarya da ya yi, sai mu ce dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, a yi haƙuri. Sha'ani ne na yarinta, wannan ƙarya da ya yi bai kyauta ba. Bai kyauta ba, a yi haƙuri. Ba daɗi kan ƙarya, ko menene ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah, abu in rabonka ne za ka same shi, ba sai ka haɗa da ƙarya ba. To sha'ani ne na yarinta, a yi haƙuri, a yi haƙuri.
To, malamin ka ji dai abin da ake ciki.
Eh, na ji. Wannan sai Allah ba ta haƙuri, ta yi haƙuri. Wannan al'amari ne na yarinta na yaro. Shi ganin abin da ake taimakawa a kansa shi ne ya sa kuma ya yi ƙarya haka kuma
Gani yake in yayi ƙarya zai samu, wai shi ne
bayan haka kuma
To, an tarbiyyantar da shi akan ya ƙarya sannan ya samu abu.
ya
Wannan ba hujja ba ce gani yake ya.
wannan
In an tarbiyyantar da shi akan cewa komai rabo ne, duk kuɗinka baka ƙi ragi baka ƙi kogi bai ƙi daɗi ba.
wannan haka ne. Ƙwarai kuwa.
Haka ne.
Saboda haka duk halin mutum in Allah ya rabansa zai samu abu zai samu. Haka duk talaucin mutum in Allah bai samu abu wallahi ba zai samu ba.
Ƙwarai da gaske. Ba zai samu ba.
So ba sai an yi ƙarya ba.
Zai samu.
Kai Habu yanzu haka zaka taso a ƙarya kana yaro ƙarami da kai?
Wannan haka ne.
Waye sa ka tsara ka ce ka yi almajiri ne daga Mai Aduwa ka taho? Waye sa ka?
Ba kowa.
To dan me yasa ka yi?
Na zata yacce na ga an taimaki wannan almajiran mata sai almajirai shi sa kun ya haka.
Ka ce kai ma kawo ka aka yi almajiranci shi sa. To ai dole muna bincike, ya ba ma yin abu sai kai tsaye cewa mutum ya faɗa abu za a yi shi.
Kai tsaye ba. Haka ne.
Dole sai an yi bincike. Yanzu gashi a binciken da muka yi mun gano cewa kai iyayenka na nan Kano a Tisha man Hotoro. Uwa da uba na da rai, ga yayyanka nan ga kowa gashi na zo har cikin gidanku.
Haka ne.
Kar ka kuma.
To, in Allah ya yarda.
Duk abin da za ka yi kai fi sabila ka faɗi gaskiyar ka tsakaninka da Allah.
In Allah ya.
Allah ya taimaka.
Amin.
Komai rabo ne a rayuwa.
Haka ne.
Eh, Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Shikenan mun gode.